Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun da lokaci. Yanzu wato bakon namu ya riga ya shigo. Wannan ko bakon illa sai wato Comrade Jamilu Sani Garin Sheme. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Daga Jaridunmu mai albarka.
Na'am, to Comrade, a duba da cewar dukkanin yawanci jaridunmu ne wato sun mai da hankali akan wato taron samar da zaman lafiya ko kuma rattaba hannu da 'yan takarkarin shugabannin ƙasa wato suka yi a nan babban birnin tarayya Abuja, wato a ranar Litinin kenan. Shin kana kallon irin wannan yarjejeniyar zaman lafiya da hukumar zaɓe ta kan zo ta tsara, kuma a zo duka a rattaba hannu da sauran wato su kungiyoyi masu zaman kansu domin kaucewa wato siyasar banga da kuma tada yamutsi da kuma sauran wasu abubuwa, kana kallon lokacin da aka zo gangamin yaƙin neman zaɓe yana tasiri kuwa?
So ala kulli halin, wannan ba sabon abu ba ne, abu ne wanda so da yawa duk lokacin da za a yi zaɓe za ka ga jam'iyyu da sauran waɗanda abin ya shafa, musamman ita hukumar zaɓe, takan yi kira da dukkanin jam'iyyu da 'yan takarkari da su zo a zauna a yi yarjejeniyar zaman lafiya, a sanya hannu, kowane ɗan takara ya ce ya amince ba ta da hankali, ba ya mutsi, ba ta da hankalin jama'a, ba ɓannata dukiya al'umma a lokacin gangamin zaɓe da kuma bayan an sanar da zaɓe. Wannan za ga ba sabon abu ba ne wanda duk lokacin zaɓe hakan yana faruwa. Amma kuma duk da haka za ka ga abin kaico, abin takaici, za ka ga wasu daga cikin 'yan takarkaru sukan sa kafa su fatali da wannan yarjejeniya ta zaman lafiya da ake sawa hannu. Saboda ban iya, idan ban manta ba, wannan tun lokacin zaɓen 2015 wanda aka yi na shugaba Buhari, marigayi shugaba Buhari da tsohon shugaban kasa Jonathan, an yi irin wannan yarjejeniya. Haka shekara ta 2023 nan ma dai irin wannan yarjejeniya an ƙara yin ta, kuma ba wai daga matakin ƙasa ba, za ka ga har matakin jiha, ma'ana kujerun gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha duka waɗanda ake yin wannan zaɓe, za ga ana gayyata su domin a tabbatar da an yi wannan taro na zaman lafiya. To amma duk da haka za ga kuma ana samun ƙorafe-ƙorafe da kurakure, musamman lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, wanda za ka riƙa ganin 'yan banga siyasa ɗauke da muggan makamai su wuce ta guraren 'yan kasuwa su yi musu ɓarna da dukiyoyi, wata zubin ma har takan kai ga asarar rayuka. So wannan gaskiya sai dai idan an ce idan an yi shi, to gwamnati ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da cewa an bi abin yadda aka tsara shi. Amma wasu kawai suna faɗa ne a baki, amma bai je zuciyarsu ba gaskiya.
To amma kana ganin cewar zaka ga da daman 'yan siyasa wato sun fi kare muradunsu da muradan a wato al'umma, wanda zaka ga kuma a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen nan zaka ga kowace toga ba ka rasa ta da yan banga. Shin kana kallon akwai wani hanya da ya kamata ce an samar da shi a zamanance wanda aka kauce ma waɗannan wato amfani da 'yan bangan siyasan?
Tabbas, a nan Najeriya za mu iya cewa abu ne mai wahala a ce an magance wannan matsala ta banga lokaci ɗaya, sai dai a ce a hankali a hankali ko kaɗan kaɗan, ko kuma a sama dukkanin wani ɗan takara doka a ce duk wanda aka kama a cikin 'yan tawagashi da makami ko wani abu wanda zai iya cutar da jama'a, to za takarar shi za ta samu matsala, ma'ana za a dakatar da shi har sai bayan zaɓe, sai idan wani zaɓen ya zo. Ya danganta da yanayin girman makamin da aka kama mutanen shi da shi wannan ɗan takarar, wanda za a iya cewa misali za a iya dakatar da mutum har sai bayan zaɓe, za a iya dakatar da mutum har sai an yi zaɓe biyu, za a iya zaɓar da mutum har sai an yi zaɓe uku. Wani ma idan aka ga abin nashi ya yi muni, za a iya haramta mashi shiga zaɓe kwata-kwata. To ina ga idan aka bi wannan hanyoyi za a samu sauƙi 100%, duk da dai ba za ka ce wannan jam'iyya ita ce take yin kaza ba, wannan jam'iyya ita ce take yin kaza. Za ka ga wannan jam'iyya tana kalubalantar wannan akan ta yi kaza, ita ma gobe sai ka ga the same thing, ta ƙara aikata irin wannan laifin daidai da waccan ta aikata.
Na'am, idan muka je jaridar Daily Sun, babban labarin ta gina kan cewar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ce a lalle yana da kyau a kirkiro wata hanya wanda duk lokacin da za a gudanar zaɓe, misali na gwamna, a daina amfani da wato gwamnoni masu ci ko kuma manya-manyan masu mukamai masu ci domin su je dire wata jiha domin ganin cewar ko a mutu ko a rai wanda suke so ɗin nan a wato sai ya kai ga nasara. Ya kamata kawai dukkan 'yan takara da suka fito daga jiha, misali musamman na gona, a riƙa barin mutanen jihan wato su yanke musu hukunci daidai da abin da Wato suka shimfiɗa ko kuma wato suka yi a ba. Kana kallon wannan kira nashi abu ne wanda ya dace, wanda ana ganin dama bisa al'ada da jam'iyya mai ci a jihar da wanda kuma take nema, kowa na da irin nasa mutanen wanda za su zo daga wasu mabambanta daga sassan ƙasa domin ganin wato sun zo sun ƙara wato ƙura mutanensu.
To shi ma dai wannan idan ka duba za ka ga ba sabon abu ba ne, wanda idan har ana yin zaɓe kamar irin wannan da ya sha bamban da zaɓen gama gari, za ka ga jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyya wacce ba ta da mulki sun yi rubdugu a wannan jiha, sun je su taimaki ɗan jam'iyyarsu. Inda idan ban manta ba, wannan abun ya faru a lokacin wani gwamna a Anambra, lokacin da za a yi wani zaɓen cike gurbi. Ina ga kaman har El-Rufa'i ya je wannan jiha, har aka tsare shi, ba a ba shi dama a hotel, ba a ba shi dama ya karasa wajen wannan filin zaɓen ba. Sannan kuma shi mai girma tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, na ga bayanin da ya tabbas wannan iya nan ya gani, ba iya zaɓen gwamnoni ba ne haka take faruwa, hatta na majalisar tarayya ko na majalisar jiha, yawwa, har na jihohi na dokoki. Duk inda aka ce maka an samu saɓani, zaɓe shi kaɗai za a yi, ba zaɓe ba ne na gama gari. To haka za ka ga an yi wannan rubdugun. Idan ɗan majalisa ne, ba zan manta ba, a lokacin da aka yi zaɓe na yankinmu na ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa, za ka ga da kwamishinoni a lokacin wanda suke gwamnati kenan, da kwamishinoni da 'yan majalisu da ciyaman na local government da kansiloli, har da SASA ma na jam'iyyu, haka aka ɗiba aka kai wajen wannan zaɓe local government ƙwaya biyu.
Muradi ko dai abin yake?
Eh, so da yawa gaskiya za ka ga umarni ne ake basu daga sama, a ce musu to gashi faza, har kuɗi ake warewa na musamman a ce za a je a kaddamar da zaɓe a guri kaza. Kuma su ma waɗannan jam'iyyun za ka ga su ma ba sa ƙasa a gwiwa wajen aikata irin wani ɗin. Don idan ban manta ba, wannan zaɓen da aka yi na Osun, kamar shine mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yake magana a kai, dangane da ya ga taron mutane da jami'an tsaro da aka yi rubdugu, aka tashi aka tafi wannan jiha, aka jibge su akan zaɓen gwamna guda ɗaya, wanda yake ganin hakan ba daidai ba ne. To idan ka duba ɗayan ɓarin, su ma za ka ga jam'iyyun adawa su ma sun ɗauki mutanensu, wasu daga ciki sun kai can. To amma saboda su ba za su kai kamar jam'iyya mai mulki ba, to shi yasa nasu ba za a ga yawan mutanen ba. Shi yasa sai a riƙa kallon na jam'iyya mai mulki kawai. Amma su ma waɗancan jam'iyyun sun ɗebo mutane daga gurare daban-daban domin su taimaka ma 'yan takarkaru.
Ba maki za a iya kallon a ce ita jam'iyya mai mulki, saboda ana kallon minista wani ya je, gwamna wani ya je, kaga akwai mukami. So kuma ba maki kila jam'iyyar adawa wasu sun je 'yan siyasa ne amma ba masu mukami ba.
Yawwa, to kaga ba lallai ya ja hankalin mutane ba. Amma dai abu mafi kyau a nan shine ya kamata a ce idan za a yi zaɓe, a bar 'yan jiha ko 'yan ƙaramar hukuma su yi zaɓe daidai da abin da waɗannan mutane da suke nema su shugabance su, su musu alƙalanci, su zaɓe su ba tare da wani ya zo ya firgita su ba, ba tare da wani ya zo ya ba su kuɗi ba, ba tare da wani ya zo ya gaya musu cewa wannan ɗan takara ku zaɓe shi ba, domin daga wannan yanki yake, sun riga shi ma sanin wannan ɗan takaran kafin ma shi.
To amma kana
kallon ba daidai ba ne wani daga waje ya zo ya ce
kana kallon wannan zaɓe na Osun akwai wani darasi da ya koyar?
Alal hakikanin gaskiya akwai darussa da yawa waɗanda suka faru a wannan zaɓe na Osun, musamman waɗansu gwamnoni waɗanda suke ganin kaman idan suna jam'iyya mai mulki su ne zaka ga sun ci zaɓe, ko kuma kamar suna ganin automatic ma sun ci, ko za a kwatan musu ko wani. A'a, wannan ba haka yake ba. Mulki na Allah ne. Ka tsarkake zuciyarka, ka yi wa mutane abin da suke so, za ka ga sakamako. Don kamar idan ka fahimta, su waɗannan mutanen jiha na Osun suna tare da gwamnansu, suna tare da shi 100%, kuma sun ba shi goyon baya, sun ƙara goya mishi baya duk da an fito wani rintsi. Za ka ga jam'iyyar da ya ci mulki ma wancan a zangon a wancan zaɓen, ai kaga ba ma ita ya ƙara yin zaɓe, a ƙara yin ita ya ƙara yin takara ba. Ya fita wata jam'iyya daban wadda ake cewa Accord Party, wadda ina tunanin a Najeriya ma bana tunanin tana da wasu zaɓaɓɓun mutane da yawa in ban da shi wannan gwamna ɗin. To idan yana nuni da cewa duk wani ɗan takara ya kyautata alaƙa shi da jama'a, da al'ummarsa, in Allah ya yarda Allah zai bashi mafita kuma Allah zai taimake shi.
da al'ummarsa, Na'am. A har ila yau dai wannan jarida ta wato Daily wato Sun yake magana a kan cewar an kalli dandazon magoya baya na jam'iyyar APC a jihar Kano daga karamar hukumar wato Dawakin, wato daga karamar hukumar Wato daga wata ƙaramar hukuma wanda ɗan majalisar wakilai wanda ake kira da wato wani ɗan majalisar wakilai aka ga ya tara al'umma wanda yake Allah wadai da wani ɓangare da ya ƙona wato hulan wato 'yan Kwankwasiya wanda ake kira da wato honorable wato Ƙofa kenan. Ka fito daga jihar Kano, kana kallon har gobe a iya cewa ana ma je Kano jihar kallon cewar ita ce cibiyar siyasar Arewa, wasu ma suna kallon ita ce cibiyar siyasar wato Arewa. Amma dukkan wata ɗabi'a ta siyasa mai kyau ko mara kyau, wasu suna danganta ta daga Kano. Me kake kallon ke kawo nan wato ya mutsutsi wanda a matsayinsu na jagorori ko kuma wanda su ne suke jagorori ɓangarorin wato jam'iyyoyi, ya kamata a ce ana koyar da mutane kuma goya baya wani abu mai kyau wanda 'yan baya su ma su su kwaikwaya?
So alal hakikanin gaskiya, na ga wannan labari da kake faɗa da cewa wani ɗan majalisa ya jagoranci al'umma ko dandazon mutane don bikin ƙona wato jar hula, wanda kamar yadda ka yi bayani kake cewa wani darasi al'umma za su koya, duk da ana ganin cewa ita jihar Kano ita ce cibiyar siyasa a arewacin Najeriya ko kuma a arewa maso yamma. So ni zan ce ka dan takaita abin ma, don alal ganin gaskiya ba magana son zuciya ba, zan iya ce maka jihar Kano ita ce cibiyar siyasar Najeriya ma gabaki ɗaya, domin za ka ga duk inda alƙiblar siyasar jihar Kano ta kalla, to za ka ga duka jihohin Najeriya kusan irin wannan salon suke ɗauka na siyasa. Ka ɗauki kamar jihohi, saboda akwai jihohin ma da kaga ba ma siyasan ma suke yi ba, kawai su 'yan boko ne, abin da aka ce su yi kawai shi suke yi, ba su da wani ra'ayin kansu. Su kawai duk ɗan takarar da aka kawo, da wuya ga wata jam'iyya daga wani opposition party, ma'ana ta zo ta karɓi jihar wannan. To yawanci yawa kai tsaye. Amma yawanci jihar Kano za ka ga duk wanda yake gwamnan Kano yana fargaba, yana tunanin ko zai yi ko ba zai yi ba. To amma wannan Eh, saboda yanayin al'ummar mutanen Kano suna da ra'ayin kansu, kuma 'yan kasuwa ne, kuma suna da wayewa da gogewa ta siyasa, ta shugabanci, na cewa misali idan na zaɓi wannan zan iya rasa kujerata ko wani ɗan uwana na aiki.
kuma nan fargaban?
To za ka iya tadda gida ma a Kano ko unguwa ma gaba ɗaya ma da wuya ka samu 'yan ma'aikatan gwamnati wanda ba su da wani yawa. To mutane wanda suke suna yin siyasar kai tsaye kuma suna yin kasuwancin kai tsaye, to dole za ka ga abubuwan su sun bambanta da na sauran mutane.
Dogara da kafafuwansu.
Yau sun fi dogara da kafafuwansu. Ba wai abu ne wanda za ka yi idan bayan zaɓe a ce an cire wani, an yi kaza, an yi kaza. A jihar Kano tana da tsari, tana da alƙibla musamman a siyasance. Wannan shine yasa kake ganin ake koyi da siyasar jihar Kano, kuma yasa kake ganin kowane ɗan takara ko mai mulki a Kano yana taka tsantsan dangane da abin da zai je ya zo. Sannan kuma za ka ga da yawa daga cikin 'yan siyasan, duk zaɓe in aka zo za a buga shi a Kano, sai ka ga mutum da ƙyar yake kaiwa, da ƙyar yake kai labari.
Saboda me?
Sakamakon mutane, wannan ya ɗauki tawagashi, wannan ya ɗauki tawagashi, da wuya ka samu irin wannan majin ɗin nan mai yawa. To kaga wannan abun idan aka yi shi, to idan misali tenuwa ɗaya kai, to tenuwa ta gaba za ka riƙa fargaba, kaga fa ƙuri'ar da ke tsakanina da wani, to idan jam'iyya kaza ta tsaye da wani kaza, to fa ƙuri'un nan idan na yau mutane ba daidai ba za su iya koma wancan ɓangaren wanda shi zai bani dama cikin ruwan sanyi a kadin. To shi sa ga ɗan takara ya zage, ya yi aiki, ya kuma nemi jama'a, ya kuma yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da wannan kujera tashi. Sannan kuma wannan ɗabi'a da ka faɗa ta ƙona jar hula ko yin abu na rashin ɗa'a ga wanda ɗan majalisa ya yi, to abu ne wanda za a ce gaskiya ya samo asali daga asalin 'yan siyasar jihar Kano, wanda tarihi ne mai tsayi, kuma gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Muna fatan wannan abun duka a dakatar da shi. Ka zo ka yi siyasa, ka faɗi abubuwan da za ka yi wa jama'a, sannan kuma idan ka samu dama a ga abin da ka aiwatar a ƙasa, sai a zaɓe ka da wannan. Ba wai ka ci mutuncin wani ko ka musguna mishi ba ko ka ci zarafin shi. Gaskiya mu ba ma maraba da irin wannan siyasa ta wannan cin mutuncin.
To kamar ka mu ci gaba, yanzu mu ɗan ji hutun cikin lokaci da muka shirin namu zai ɗora. A masu kallon mu haɗa lafiya, kuna tare da Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin jaridun nake zuwa mu kai tsina a wato a daidai wannan rana. Kun ga yadda muka muku wato shirin jaridun wannan rana, ga bisani muka hutun da lokaci, sannan muka da muka shigo da wato bakonmu na farko. Yanzu kuma bakonmu na biyu ya zo, shi ma za mu je hutun lokaci, idan muka dawo za mu shigo da bakon namu, sannan za mu buɗe layi domin ku kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Sai mu ce ku dakace mu da nan ba da jama'a ba.
Zama masu kallon, barkamu da daga hutun lokacin. Yanzu kuma bakonmu na biyu wato ya kasance tare da mu lokaci. Wannan kuma bako wani illa wato sai Suleiman Magaji, wanda ake kira da Adebayo. Suleiman, muna maka barka da zuwa.
Malam Yusuf, barkamu da yau.
Da fatan alhamdulillah. To masu kallon, yanzu ga nan buɗe layi, za ku shawo domin ku tofa albarkacin bakin, wato albarkacin bakin ku, ƙarin haske kuma tambaya ga bakin namu. A yanzu tun da zuwanka kenan, za mu fara da kai. Dukkanin yawanci da jaridunmu na yau wato sun mai da hankali akan wato yarjejeniyar zaman lafiya da wato 'yan takarar shugaban ƙasa suka rattaba hannu ranar Litini a nan babban birnin a wato tarayya, a wato babban birnin tarayya Abuja. Ban san ko ka bibiyi a wato shi wannan labari ko kuma me za ka ci akai ba.
Eh to, da yake na bibiya kuma akwai abin da zance, domin in ka bibi yanda ya kai irin ita wannan yarjejeniya ta sa hannu ta wanzar da zaman lafiya, tsari ne mai kyau. Amma yawanci zaka ga 'yan siyasa ko sun sa hannu ga irin wannan yarjejeniya, yana da wahala ka ga in sun samu wato matsala a wurin zaɓen su ba su yi nasara ba, zaka ga wasu suna son nuna tashin hankali, musamman waɗanda suke da mulki suka rasa shi, sun fi kowa irin wannan. To saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata in su suka sa hannu akan wannan doka, to ya kamata su tabbatar da cewa doka tana da amfani a ƙasa, saboda in ba a bin irin waɗannan dokoki, to yana da wahala ƙasa ta zauna lafiya. To ya kamata su da suka sa hannu akan wannan yarjejeniya, muna kira gare su su tabbatar da cewa ƙasar nan ita ce duk abin da suke nema a cikin teki. Saboda haka in sun nuna cewa mutum wai ko an kada shi a zaɓe ko a wani madafun iko, yana da madafan iko a hannunsa, ya nuna ƙarfi ko kuma ya nuna shi wani abu, ya haɗa kai da jami'an tsaro gurɓatattu a yi abun da bai kamata ba a cikin ƙasa domin a tayar da hankalin al'umma, to wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan tsari mu talaka mun yarda da shi, amma muhim matsalar ba sa aikatar da shi. Kawai ana zauna ne a rubuta a rubuce, amma matsala rashin aiwatarwa shine babban matsala. Amma wannan tsari yana da kyau. Saboda haka su wa'anda sun sa wannan hannu su tabbatar da cewa zaman lafiyar ƙasar nan to ya rataya akan hannunsu, tunda su suka sa hannu kuma su ne wa'anda madahun iko, musamman wa'anda madahun iko yake hannunsu. Muna son mu ga adalci akan irin wannan sa hannu da suka yi.
Dama za ga lokacin da ake gangamin yaƙi da zaɓe, a 'ya'yan talakawa su ne gaba-gaba wajen riƙe wato mugayen makamai da kuma harkan wato bangan siyasa. Kana kallon ya dace a ce su 'yan siyasan suna ɗauko 'ya'yansu domin su ma a ƙasa su a gaba, a tabbatar da cewar abin da suke sa 'ya'yan talakawa su ma su sa yanzu?
A ai talakan ne mahaukaci, saboda in talaka ba mahaukaci ba ne, ba yanda za a yi dan siyasa ɗansa bai ma ƙasar, an saci kuɗinka an kai shi makarantun wa'anda an mare na ƙasar ka an inganta su, amma an ɗauki kuɗin ƙasar ka an kai 'ya'yan sun kai 'ya'yansu wato wasu ƙasashe wa'anda sun ma fifita makarantun ƙasashen da ƙasar ka. Amma saboda rashin sanin ciwon kai, kana talaka, baka da ko naira, mahaifinka na can na neman abun da zaka samu ka bashi, a ce wani ɗan siyasa ya fito har ka bi shi yana baka makamai ko kuma wasu ƙwayoyi kana sha, kana rina na gaba gare ka, kana zagin wanda duk ka ga dama, kana iya cin mutuncin kowa. Da an ci zaɓe an ka ƙirga ka a matsayin an ci zaɓe, an kai ƙarshe da kai. Saboda haka muna kira ga talaka, talakan ƙasar nan, duk wanda ya san ciwon kansa, ɗan siyasa in ya ce ya zo ya baka ƙwaya ko wani abu ko kuɗi ka walakanta wani, ka nuna cewa ya kawo ɗansa. In dai masoyinka ne, ya kawo ɗansa, domin in ya kawo ɗansa ya taimaka ma wurin aikin, aikin zai yi kyau. Yawwa.
So da dama za ka ga cewar ko da an sa wannan hannu na yarjejeniyar wato samar da zaman lafiya, ba kallon kila kowane tawaga tana tsoron kar wata tawaga ta auka mata, wannan dalilin kan sa a samu karata su riƙe makamai saboda domin ba da kariya.
A to wannan kuma an yi wannan ai kaga ba daidai ba ne. Kenan ƙasa ba doka kenan. Jami'an tsaron mu da ake iba kuɗi ana ba su, ba su da amfani. Yawanci kuma da su ake haɗa kai ana yin ba daidai ba wurin zaɓe. To saboda haka mu haƙƙinmu da haƙƙin ƙuri'unmu ya rataya akan hukumomin tsaro. In suka ci amana mu, wani ya ba su kuɗi saboda yana da madafun iko, aka zo aka yi mana abun da ba daidai ba, aka zo aka kashe na kashewa, aka yi duk abun da ba daidai ba, kundin tsarin mulki bai yarda da shi ba, kaga da 'yan siyasa da jami'an tsaro su sun ka ci amana ƙasa, su Allah zai tambaya. Saboda haka ya kamata in an sa wannan yarjejeniya, to talaka ya yi taka tsantsan da yi ba daidai ba, saboda in ka yi ba daidai ba, jami'an tsaro suka kama ka, ɗan siyasan nan ko zuwa aka yi aka ci shi ya saka, wallahi tallahi zai ce ba shi ya saka ba, zai baka cikin masifa, mahaifanka su ta koke-koke, gonakin ku da in ma kuna da su yanzu, tunda kana ganin harkar noma yadda ta zama, Ba zaman lafiya, ina magana mu noma? To saboda haka yanzu ba magana ba ce ta faɗa, a'a, katin zaɓen ka, ka je haƙuri a kai wanda ka san zai yi maka adalci. Wannan shine abin da ya kamata, ba wai ka je a baka ƙwaya ko a baka kuɗi ba. Yau zaɓe ya wuce na kuɗi. Wallahi yau yaƙin da ake yi a ƙasar nan na ƙuri'a ne. Duk talaka matashi iri na, musamman matasa, muna kira ga matasa wallahi su tabbatar da suna da katin zaɓe. Shine za ka nuna ma cewa ɗan siyasa ya walakanta ka, kai ma lokaci yayi da za ka rama. Amma in baka da katin zaɓe, to duk wani bushe-bushe da za ka yi a banza a yohi ne. Kuma 'yan siyasa in kaga suna amfani da irin wa'annan mutanen, to wannan magana da ka yi na a baka ƙwaya da makamai wanda ba su iya ba 'ya'yansu, to wannan shine za a yi maka. Amma in kana da katin zaɓen ka, ɗan siyasa duk abin da zai yi maka, wallahi da ka je kan nuna kana da katin zaɓen ka, ran zaɓe ka je layin da kake so, ka je haƙuri a ka kai ƙarshe da shi. Kuma wannan yaƙi ne mai kyau wanda za ka yi da katin zaɓe, ba zagi ba wani abu. Amma in kana da katin zaɓen ka, magana ta ƙare. Wannan mu abu da muke so tale kai kenan.
Na'am, to masu kallon TV a cikin shiri ke zama katse na shirin jaridun wannan rana. Ga yana mu da layin mu za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin mu. Da muna kallon kaman akwai matsalan wato na'ura, amma dai ga layi na buɗe, za ku shiga ku tofa albarkacin bakin ku. Kamar Jamilu, idan na dawo a gare ka, a satin nan ne wato aka yi ruwa a nan babban birnin tarayya Abuja da kewaye, wanda aka kalli wasu bidiyo da suke tiyawo har ya kai ga yaci wasu yankuna da ke wato yankin Wuse 2 da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A hotuna da bidiyo sun tayawo, wanda ga nan hatta motocin da aka fafaka su, ruwan nan kusan wato ya shanye su kwatsam. Sai ji aka ga bullan ministan birnin tarayya Abuja a wasu yankuna na Maitama, wanda kai tsaye ba da umarni dukkanin komai girman gida wato da kai shi kasa, matuƙar gidan na ya kasance wato an gina shi a kan hanyar ruwa. Kana kallon wani mataki da ministan birnin tarayya Abuja ya ɗauka da lokaci, kana kallon ya dace?
Gaskiya idan har ministan birnin tarayya ya ɗauki wannan mataki, to babu abin da za mu ce mishi sai dai mu jinjina mishi, mu yaba mishi akan wannan namijin ƙoƙari da yake ƙoƙarin aiwatarwa, ko ma mu ce ya fara aiwatarwa. Don idan ban manta ba, a maganganun da ya yi har ya taɓo cewa ko kai wane ne, in dai gidanka ya bi ta matatar ruwa, to lalle lalle za a rusa wannan gidan. Sannan kuma har ya duba yanayin siyasa, saboda wasu kaga idan aka taba musu za su ce ai wannan mulkin APC ne, saboda haka jam'iyyar ma ba za su yi ba, da waye da waye da sauransu. To duk waɗannan ɓangarorin duka ya kalle su, amma saboda kishin ƙasa da kuma san a yi daidai da kuma tseratar da rayukan al'umma, ya ce lalle lalle sai aiwatar da wannan abun. Kuma wannan idan ka duba za ka ga ba abu ba ne na siyasa, abu ne mai kyau. Duk wanda ya ce idan an tabbatar da wannan aiki ya shafe shi, so saboda haka shi ba zai yarda ba ko ba zai zaɓi jam'iyya ba ko wannan jam'iyyar ta mishi rashin adalci, to wannan gaskiya san zuciyar shi ya faɗa. Sannan kuma zan iya cewa ma kamar yankin Wuse 2 ɗin shi kaɗai ne suka gani, domin ni gano ne da idona ba jiyau ba. Ranar Lahadin nan da ta gabata akwai wasu gurare a nan Katamfe, na ziyarci wajen da kaina. Ni na je na ga irin gidajen da aka yi da kuma yanayin ɓannar da ruwa ya yi. Za ka tarar da gida hawa uku, hawa huɗu, amma ɗakunan ciki gaba ɗaya ruwa ya shafe su, da kujeru da gadaje da irin wannan abubuwan da ake kasan inda ake makala TV a ɗaki, to ruwa ya kai har gurin. Ruwa ya kai har gurin, ya yi wa mutane mummunan ɓanna. Sannan kuma motocin da suke cikin gida ga sanan, ina ga in dai ba wannan satin ba, amma har yau wasu motocin suna daga cikin gida, ba za su iya fitowa waje ba.
Tsaban
tsabar da ɓannar da ruwa da kuma hanyar babu kyau, ta zama duk ta yi wani kwazazzabo haka. In dai ba ɗaukar mota za ka yi cancak ka wuce da ita ba, ba za ka iya tafiya, za ka iya tuka ta ba ka bi ta wannan layukan. Sannan kuma ba wai laifin masu gidajen ba ne kaɗai. Ina so a jawo hankali ga ma'ana masu zana gidaje, ko kuma in ce injiniyoyi waɗanda suke yin gidajen, su ma ya kamata a ja hankalinsu, sannan kuma a riƙa hukunta su. A ce idan za ka yi gida ya kamata ka duba wannan waje, location ɗin da me ya kamata a yi a wannan gurin, wanda wani shi mai gidan ya saya bai san ya da matsalar take ba. Idan ma kuma an san da matsalar take, to ya za a ɗauki magani a matakan kariya kada matsalar ta faru?
Ai garkuwan abun.
Yau ai garkuwa abun, saboda idan sada na je gurin akwai gidajen da na duba na gani da idona cewa idan da an yi abin da ya dace, to da haka bata faru ba. Saboda akwai wani abu da ake cewa retaining wall, wani irin gini da ake fara yi kafin a zo a dasa ɗan ba ta gida. To da an yi wannan abun, Lalle lalle wannan abin zai zo da sauƙi, ko kuma a ce an ɗaga gidan sosai, ruwan idan ya zo sai ya bi ta ƙasa. Amma ta ya za a yi kana ji kana gani ka je kai gini akan magudanar ruwa? Wannan ai ganganci ne.
To amma ba ganin
So wasu in ka zari wasu masu gidan, dole zaka musu uzuri cewa ba laifinsu ba ne, laifin waɗanda suka gina gidajen.
Amma ba ganin Na ba ganin cewar duba da cewar shi minista ya ba da wato wannan umarni cewar a ruguje dukkan wani gidan da aka yi shi akan hanyar ruwan, amma ba kallon duk masu ginin nan kafin a su fara sa ɗan ma na ginin nan, kila sai da suka samu sahalewan ita hukumar da ke lura da abin da ya shafi gine-gine da kuma filaye a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda tana ƙarƙashin iko ne na minista ko kuma wasu ministoci wanda suka gabata ba. Kuma kana kallon yanzu wannan ministan ba je ya zo ya fara aiki ba, kila daga lokacin da ya zo an fara fahimtar waɗannan matsaloli, ba ɗauki wannan mataki ba, kila sai an da kuma wannan matsala ya zamanto ya faru.
Eh, to ai kaga dole idan za a yi gyara, to wasu lokutan fa sai an yi ɓanna. Wannan haka yake. Sannan dan ka zo ka tarar da kuskure a baya, ba shine yake nufi kuma zaka ci gaba da ɗorawa daga kan wannan kuskuren da ake yi ba. Sannan idan ka duba, da a ce an bar waɗannan gidajen a haka ana ci gaba da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma, gwanda a rushe a gyara domin na gaba su samu sauƙi. So idan ka ce za ka bar shi a haka, na yanzu ba daɗi za su ji ba, na gaba ma kuma ba daɗi za su ji ba. Sannan kuma shi zai ba da kafa na waɗansu gaba ma su ma su ƙara aikata irin wannan laifin. Amma duk wanda ya gani wannan, ya ga an ɗauki hukunci mai tsauri akan waɗannan waɗanda suka aikata wannan aika-aika ko ɗanyen aiki, to lalle lalle idan zai yi gini, zai je ya nemi shawara, ya nemi ƙwararru waɗanda suke da ilimi a wannan fanni su ba shi shawarwari ga kuma abin da ya dace ya yi. Kaga ba zai ce bai sani ba. To ni ina ganin abin da minista zai yi gaskiya abu ne mai kyau, wanda ko da na baya sun amince cewa a yi waɗannan gidaje, to yanzu da ya zo ya ga kuskure, yana da damar ya gyara.
Na'am, to kana kallon baya ga shi wannan hanyoyin ruwa da aka ci an gini a nan Maitama, kana kallon aka tsaya kalla Abuja kusan gaba ɗayanta, wasu na kallon ma kusan kaman a kwari take. Kuma yawanci za ga in kana kewa za ka ga kusan yawanci manyan mutane ma suna gine-ginen sun ma fi siyan kwarin inda suke nuna ƙarfin dukiyar da Allah ya ba su. Kana kallon cewar bayan iyaka Maitaman, dukkanin wani guri ma da aka yi gini ya kamata a ce a rushe shi kenan a kan ruwa?
Ai gini a kwari ba shine yake nufi da cewa wai kayi gini akan ruwa ba. Ai shi ruwa da ka sani, duk wanda ya san ruwa ya san yana da hanya.
Haka.
To wannan hanya ita ce ba a so mutum ya je ya gini a kai. Sannan kuma idan mutum yana da kuɗi, ƙarfin nashi ya kai, komin ginin da kake cewa za a yi, kar ka manta fa gada a cikin ruwa ake yin ta. To ina ya fi gada kuma inda hanyar ruwa take, wanda kogi ne ma za a zo kuma a gini kuma a riƙa wucewa ta kai lafiya lau. To idan an yi abin da ya dace, babu wani matsalar da zai faru. Lafiya lau ruwa zai zo ya wuce har ya gama, damuna ta wuce ba tare da an samu wata matsala ba. To amma wasu ana ha'inta su, wasu daga wajen ginin, wasu kuma sukan sa son zuciya wajen yin gini a gurin waɗannan magudanar ruwan. To yin gini a kwari ba yana nufin cewa wai kayi gini a magudanar ruwa ba ne. Ko da kayi gini a kwari, to za ka samar ma da ruwa kuma inda zai wuce ba tare da wata matsala ba, ingantaccen hanyar da zai wuce ba tare da wata matsala ba. So wannan ba wani laifi ba ne ko ba wani kuskure ba ne. Kuma da kake cewa Abuja ana yin gini a kwari, kar ka manta akwai masu yin gini kuma a sama din. Akwai masu yin gini a kwari, akwai masu yi a sama. To ya danganta da ra'ayinka, amma dai duk inda zaka gini, ka tabbatar ka bi dokoki da ka'idoji na kiyaye ma abin da zai je ya zo, musamman ambaliyar ruwa.
To amma ba kallon cewar duba da kamar bayan da muka a baya cewa ko hukumar da ke lura da kuma tsara taswiran babban birnin tarayya Abuja, ba kallon kila daga waɗannan guraren ne ake samu ko maganin cin hanci ko kuma kau da kai, kila shi yake haifar da irin waɗannan matsaloli?
To mafi akasari ita wannan hukuma ta tsara biranen tarayya Abuja, zaka ga ita hukuma ce wacce take yawanci, ba zan ce maka babu cin hanci a ciki ba, akwai cin hanci, amma dai su abin da suka fi mai da hankali a kai, suna duba ingancin gini ne. Ka gane? Za su duba gininka yaya ingancin shi yake. Kuma wani ginin ma za a iya fara shi cikin rani har a gama shi cikin rani, ba za ka san abin da zai biyo baya ba sai damuna ta kama. To kaga idan damuna ta zo za a iya samun matsala. Amma wanda yake da ilimi akan abin, ko da wani lokaci ne idan za a yi gini, sai ya duba ya ga ina hanyar ruwa take, ta ina ruwa yake bi, ta ina yake wucewa. Idan ruwa ya bi ta kan wannan layin, to ya za a yi a canza mishi hanya, ko kuma ya za a idan ya zo nan gurin ba tare da ya samu wata matsala ba. Amma su waɗannan hukumomi da masu duba tsara babban tarayya Abuja, kawai idan suka ka fitar da fashion mai kyau, ginin ka yayi ƙarfi, za su baka dama.
Kawai ka je ka ginin ka. To daga baya kuma wannan matsalolin da za su faru, ai kai ma ka san yawanci ba wannan hukuma za a je a kai ma korafi ba. Yawanci hukuma ce za a je a kai ma wadda ta shafi jin kai, ko kuma idan wani mai gidan rigimamme ne ya je ya kamo injiniya wanda ya aikin nan, ya ce me yasa bai bada shawarwari ba. Idan kuma injiniyan ya bada shawarwari, ya fita ya ce nan gurin akwai matsala, dan ana samun irin wannan matsala fa. Injiniya mai gina gida zai ce wa mai gida ga abin da za a yi domin gidanka ya zama safe, amma sai ka ga shi kuma mai gidan, saboda yana ganin kamar wasu kuɗi ne za a kashe ko wata cuwa-cuwa ce ko wani abu ne, sai ce a'a, shi a haka yake so a mushi. To kaga idan aka samu haka, injiniya ya saɓula hannun shi, rigima tsakanin mai gida ne da kuma hukuma. Idan kuma mai gida, injiniya ya ce kaza za a yi, mai gida ya ce a yi mishi abin da ya dace, shi kuma wannan injiniyan bai zo ya faɗi wannan abin da zai zo ya faru ba, to kaga wannan injiniyan shi ke da laifi, shi ya kamata a kama a hukunta domin kai ya ƙara aikata irin wannan abu.
Na'am, Ali Suleiman da ba idan na dawo gare ka, a Senator Abdulaziz Yari, a ɗan jihar ka, a jiya an ji shi na wasu maganganu akan cewar bai kamata a ce a 'yan siyasa jihar Zamfara suna amfani da matsalar rashin tsaro, wato suna gangamin yaƙin ne ko kuma wato suna kamfen da shi domin wato kautar wato da hankalan mutane. Ya kamata a ce a tallata 'yan takara ne daidai da wato irin gudunmuwan da wato suka ba al'umma. Kana kallon wannan magana na shi na kan daidai a daidai wani lokaci da hukumar zaɓe ta ba da dama daga yau ɗin nan 18 ga wannan watan Agusta za a fara gangamin yaƙin neman zaɓe?
To Malam Yusuf, shi Sanata Abdulaziz Yari bai ma kamata a ce yana irin wa'annan maganganun ba. Saboda mi? Tun shekarar da yake jagoranta jihar Zamfara, in ka duba matsalolin tsaron nan suka faru. Amma in ka duba daga gwamnatinsa zuwa yanzu, wace irin gudunmuwa yake badawa wadda za ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro? In ka duba yanzu a ƙananan hukumomin jihar Zamfara, yana da wahalar yanzu a ce duk ƙananan hukumomin da akwai jihar Zamfara, Abdulaziz Yari bai da 'yan siyasa wurin nan. To mu abin da mun ka so mu gani daga Abdulaziz Yari, tun daga majalisar jihar Zamfara ta jiha har zuwa majalisa su 'yan majalisu na tarayya, kamata ya a ce muna ganin irin ƙoƙarin da yake yi, ko kuma a ce ya kira gwamna tun da yanzu sun dawo wuri ɗaya, komi a tsayar da shi cak da sunan da suke maganganun su a nan Abuja. To mun son mu ga cewa duk wannan maganganun da suke yi na a kawo ma Zamfara wani abu da ya shafi harkar more rayuwa da sauran abubuwa, komi su ce a tsaye da shi cak, abun da suke so a kawo zaman lafiya. Wannan abun da talakan jihar Zamfara yake so ga irin su Abdul Aziz Yari mu ga suna aikatawa kenan. Bai yiwa a ce shekara wa shekaru jihar Zamfara, talakan jihar Zamfara yadda ka san wanda a cikin jihar Nama, haka wanda a talakan jihar Zamfara yake. Yau ƙananan hukumomin mu, Malam Abdurrahim, sun zama ƙauyukan mu sun zama wato 'yan ta'adda su ne suke shugabanci a wa'annan yankuna namu. Yau in ka je, dan ta'adda shi zai baka umarni, shi za ka je banna ta kai banna yau a jihar Zamfara. Wato dan ta'adda shi ma zai je ya yi maka shari'a. Dan uwanka in matsala ta same ka da kai da dan uwanka, dan ta'adda ne zai je ya yi sulhun ku, in ko ta yi ma daɗi ko kar ta yi ma, dan ta'adda shine shugabanka. Ina Abdul Aziz Yari yake? Duk wannan ɓannar da take faruwa ba su san ana yi ba. Ai tun da ɗan siyasa ne, ya san cewa dole sai an yi amfani da wannan a harkar siyasa. To saboda haka mu ba wannan kiraye kiraye muke so ba, a'a, mu kike yi.
In to ba ganin tun da shi shugaba ne kuma jagora ne, tsohon gwamna ne, ba kallon ya kamata a ce duka a haɗa kai ne a tunkari wannan matsalar tsaro, ba a siyasantar da lamarin ba?
Mu yanzu inda barna ta kai barna, Malam Yusuf, tun da gwamnan mu ya dawo APC, to harkar maganar rashin tsaro, in ka duba al'amuran gwamna Dauda ma ba ta ya aji duk waɗannan maganganu da ake yi na harkar tsaro. Cin amana ne zaka gani an yi shi karar an wa talaka. A lokacin da yana PDP nan shine ko a yaushe zaka gani a social media, a kafafen watsa labarai, gwamnatin tarayya ta ki kaza, gwamnatin tarayya ta ki riƙa mai, gwamnatin tarayya. Shin yau da ya dawo gidan gwamnatin tarayya, nan suke ci, nan suke sha, mai gwamnatin tarayya ta yi? Duk yau ka je karamar hukuma ta Zurmi local government, ka je Shinkafi local government, wa'annan ƙananan hukumomi daga Allah Shi kaɗai ne gatan talaka. In ya kwana lafiya, Allah ne ya tsare shi, ba daga gudunmuwar gwamnati ba. Ko ina za ka iya zuwa yanzu, duk inda ka ga dama ka je a yankin, a wannan yankuna, yan ta'adda ne suke abin da suke.
Amma ba gana akwai wanda suna yaba ma shi gwamnan jihar Zamfara na irin ƙoƙarin da yake akan abin da ya shafi matsalar tsaro.
To duk wanda Wallahi billahi, duk wanda ka ga yana yaba ma gwamna Dauda a yau, to ina gaya maka cikin garin Gusau yake zaune ne, bai san matsalar da akwai ba a cikin ƙauyukan ƙananan hukumomin mu. Saboda haka mu da mun ka san matsalar da muke ciki, in mun ka ji ma mutum yana yaba ma gwamna, wani abun bakin ciki da ya faru a yankunan mu na Boko, wai tun da ake kashe mu ana sace mu, muna biyan kuɗaɗen fansa, kullum rayuwar mu ta ƙare wurin zana'iza, wurin ta'aziyya. Wato gwamna Dauda bai tashi zuwa ba wannan yankin, wai sai ranar da an ce mai ai ana haƙan ma'adanai a wannan yanki na local government din Zurmi, a ward ɗin Boko. Wai sai ga gwamnati da tawaga ta, wai an je a kaddamar da wannan, wai ai yanci wasu sun zo sun zuba hannun. Wani hannun jari zaka zuba ma al'umma wanda ya ka kawo masa zaman lafiya? Wa'annan mutanen wannan yankin, tunda gwamna ya san akwai al'umma a wurin, me yasa bai zuba jami'an tsaro ba? Tun daga Ƙauren Namo da in ka bar Ƙauren Namo da ka je gidan Ɗan Zara, ba za ka sake ganin wani jami'in tsaro ba haka kai Moriki. Duk wannan yankin na inda ya je wurin ma'adanan nan, yanzu za a iya kashe ka ba wanda ya sani, sai dai yan uwanka in sun gaba ka dawo ba a ɗauke ka a dawo da kai. An kashe muna mutane sama da nawa a wannan Amma sai ga gwamna a wurin.
hanyar. A ƙarshe a cikin Na'am, a ƙarshe cikin saƙon 1 ko 2, me kiran ka ga 'yan siyasar ku na jihar Zamfara a game da wannan zaɓe da ke tafi?
To, abinda muka kira ga 'yan siyasar mu na jihar Zamfara, Al'ummar jihar Zamfara sun ga dai yanda aka yi zaɓe.
kuma al'ummar jihar Zamfara.
Gwamnatin da ta wannan gwamnati mai ci, mun zaɓe ta, ta ci amanan mu, saboda ba ma mu ɗaya ta ci amana ba, har Allah ta ci amana ta. Saboda lokacin da mu mun ka zaɓi wannan gwamnatin, muna faɗa da duk wanda muka ga bai ƙaunan mu, bai damu da mu ba. Ashe shi kuma abin da yake so ya kai wurin. To sai Allah ya taimake shi, ya hito mana da manuhohi masu kyau, mun ka zo mun ka zaɓe shi. To da ya gano cewa yanzu yana ya mai imani ne ya ragu, ya mai da imani ne cewa wato shugaba Bola Ahmed Tinubu da APC su za su iya bashi mulki, ba talaka ba. Wannan in kana da tunanin cewa Allah yake da wannan, ba za ka koma APC ba kana gwamna. Ya ga gwagwarmayar da aka yi, bai da kowa a jihar Zamfara daga Allah sai talaka.
To comrade, cikin saƙon 1 ko me kiran ka ga al'ummar jihar Kano da kuma
Kiran mu ga al'ummar jihar Zamfara, su gyara ƙuri'unku, su yaƙi wa ga gwamnatin ta Dauda Lawal Dare, don wallahi ba abin da ta yi mana sai cin amanan mu. Saboda haka mu ƙuri'unmu na nan mun gyara, kuma za mu duba mu zaɓi wanda mun ga ya yi mana da wannan gwamnati ta APC, don mu ba mu ga amfanin ta.
To muna godiya, Comrade Jamilu Sani. A ƙarshe, me kiran ka ga 'yan Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano?
Alhamdulillah, ala kulli halin mukan yi addu'a Ubangiji Allah ya zauna mu da ƙasar mu da kuma jihar mu lafiya, sannan kuma muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah kuma ya tabbatar da Najeriya a matsayin dunkulalliyar ƙasa mai cike da 'yanci gabaki ɗaya.
Na'am, to muna godiya, inda kuka zo lafiya Allah ya kuma da ku gida lafiya. Amma su kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na shirin don wannan rana na Laraba. Da fatan kuma Allah ya kai mu gobe Alhamis za ƙara kasancewa da sashen Hausa na Kaftan TV da misalin wato ƙarfe 9 domin ganin wato wani sabon shirin namu. A madadin bakin namu na kasance tare da su, bakonmu na farko da muka fara kasance da shine Kwamar Sani ayi Kwamar wato Jamilu Sani Garin Sheme, dan Kanawan Dabo. Sannan kuma sai bakonmu da ya zo daga baya, wato na biyu, shine wato Honorable Suleiman Magaji, dan jihar Zamfara, wanda duka muka kasance tare da su. Sai kuma baki wato sai kuma waɗanda suka yi yunkurin shigowa domin su albarkacin bakin su a cikin wannan shiri, kila matsalar network ne bai ba da dama mun amshi kiran ko da mutum ɗaya ba. To da fatan za a haƙuri, kuma muna godiya da jimure da kuma wato nuna goyon baya da kuma babu lokacin ku da kuke domin wato kasancewa da sashin Hausa na Kaftan TV. Duka amadun sai kuma nisa da sada murko ni Yusuf Shola Koro da da jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma salam.